Labarina ya fara daga gidan mijina. Ni Nabila na kasance mace ce mai matuƙar son mijina. Ina kyautata masa, haka shi ma yana kyautata min. Muna son junanmu, komai namu abin sha'awa. Daga ƙarshen labarina shine, kamar yadda kuka gani a halin yanzu, na yanke wa kaina hukuncin rabuwa da wannan duniya mai cike da baƙin ciki da takaici da cin amana da munafunci. Amma duk da haka, na tabbata cewa duniya za ta kalle ni a matsayin mace mai matuƙar son mijina. A halin yanzu, na ɗauki hanya zuwa mutuwa ta dalilin mijina.
Salamu alaikum. Nabila! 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 Yarinyar nan bai kamata a ce dai bata je gidan barkan nan ba. Ko kuma ta tafi gidan sunan ne ita da Salma, tunda na ga babu mota. Amma ba ta fita ai sai ta kira ni. Lafiya galau Salma. Ya gida? Na zo gida ne ban ga Nabila ba. Shine nace bari in kira ki ko kuna tare.
A'a. Ni ma idan na kira ta a waya, wayan tana tafiya. Amma sai dai ba a ɗagawa. Na kuma ƙara yin try kuma na ji wayan nata a kashe.
Kina nufin wai ba kwa tare?
Eh, ba ma tare. Lafiya dai Usman?
Babu komai dai sai an jima. Kar ki damu, babu komai. Eh, na gode. Yawa. Bari kira Hajiya ina yi.
Hajiya, ina wuni?
Lafiya ƙalau Usman, ina wuni?
Yawa Hajiya, na ce Nabila ta zo gida ne?
A'a, Nabila ba ta gida ne?
Hajiya, wallahi yanzu na shigo gidan ban ganta ba, shine na yi tunanin ko ta zo gurin ki.
A'a Usman, ban ganta ba, ba ta zo ba. Ka kira wayarta mana.
To, ai na kira wayanta ne Hajiya, a kashe wallahi.
To, subhanallahi. Kuma duk ka dudduba maƙota ba ta zo ba?
To shikenan Hajiya, bari in je in duba maƙota in gani ko tana ciki. Allah ya sa tana ciki.
To.
To na gode Hajiya.
Na gode, sai an jima. Allah ya sa a dace.
Yawa. Aisha. Lafiya kalau Aisha. Ya gida?
Lafiya lau.
Mu shiga daga ciki.
A'a wallahi ba sai mun shiga daga ciki ba, ma ya isa. Na ce ya baka ji wani labari game da Anti Nabila ba?
Wallahi ba wani labari a kanta. Ni gaba ɗaya abin ya fara bani tsoro, ya fara ɗaure min kai. Saboda duk inda Nabila za ta je, ko ina gari ko bana gari, sai ta sanar da ni.
Ni ma haka na gani. Kuma baka cige ta nan maƙota ko Allah ya sa an ganta ba?
Salamu alaikum, ranka ya daɗe. Wallahi babu wani labari ranka ya daɗe. Ni fa abin nan ya fara bani tsoro ranka ya daɗe. Yanzu abin da zai faru kawai ka zo gida akwai sai mu tattauna mu magana da kai. Eh, zai fi. Wallahi babu wani labarin ta. Kin ga abin da zai faru, ki koma gida, kin gane? Idan kika koma gida ni zan je gidan TV, gidan rediyo, zan ba da cikiya in Allah yadda za a ganta.
To shikenan, Allah ya bayyana ta.
Kin je ki gaida Hajiya.
Za ta ji insha Allah.
Yawwa. Na manta wani abu ma, bari na ki gaida ita ko?
Okay, to ba Za ta ji.
Usman, na'am ranka ya daɗe.
Kuma shin kana ganin babu wani abu wani wanda aka yi mata da za ta iya faruwa? Dalili kuwa shine duk abin da ya kamata a yi na bincike. Na yi ƙoƙari na tura yara na sun bincika ko ina, amma ba wani labari.
Gaskiya ranka ya daɗe, ni dai kankin kaina babu wani laifi da na mata. Kuma ba na ji a gidan nan ma akwai wani abu da za a yi mata da ɓacin rai.
To yanzu dai an yi mataki na farko. Kuma ku ne za ku yi mataki na biyu. Shi ne a tuntuɓi makusantanta a duba a gani shin mai yiwuwa ke. Saboda haka yanzu sai kuma mu shiga mataki na uku.
Malam Usman, ina zaune a gida sai na ji suna magana cewar matarka tun jiya an neme ta a rasa. Na ce to bari in zo mu yi magana da kai.
Wallahi ka ga mu da yanzu a cikin tashin hankali muke, mun rasa inda take wallahi.
Subhanallah. To amma wai tun fitar da ta yi safe ɗin nan jiya ba ta dawo gida ba? Ko kuwa ta fita ne ta sake dawowa ta fita?
Ai tun da ta fitan nan har yanzu ba mu ganta ba.
Ka ce sunanka
Insha Allah.
To ina ganin kamar da dukkan alamu kana da wata masaniya ne game da shi.
Eh, to in ban da masaniya ai ba zan iya zuwa in ba da wata gudunmuwa ba. Sanin wani abun daidai gwargwado shi yasa na ce bari in zo mu yi magana da shi.
So yanzu za ka iya yi min wani bayani game da abin da ka sani?
To ranka ya daɗe, wannan bayani zai maka, wata magana zai gaya maka.
Haba Malam Usman, ha to in ban san wani abu ba don me zan zo? Ai abun fa da ya shafe ka ya shafe ni. Ga gida ga gida, ai saboda haƙƙin maƙotaka farin cikin ka Malam Usman shine fa farin ciki na. A ranka daɗe. Ni abin da na sani akan wannan baiwar Allah. Wato da safe inda mota ta take, da ina fitowa sau na makara wajen aiki, zan shiga mota sai na ji an buga ƙofa, duba da zan sai na ganta ta fito daga gida. To yarinyar nan mota tana nan a aje a can, sai ta hau mota, tana hawa mota irin yadda ta fusgi motar ta tafi.
Sai na ce kai, wannan yariyar ba lafiya ba, sai ne mazan shiga mota, sai ni ma sai na bi ta. To ina cikin binta, akwai wata kwana muna zuwa, bayan ta tsaya sai da muka je ta kwana sai ta yanka ta shiga kwana. To ganin ta shiga kwanan, ni kuma sai na ga zan makara zuwa wajen aiki. Magana ta gaskiya, kawai sai na haƙura da binta, sai na wuce wata ofis.
Amma Malam Apollo, ba ka tunanin cewa mai yiwuwa kila ta gane kana bin ta ne shine dalilin abin da ya sa ta canza hanya?
Kai, ai ofisa, duk da ni ba ma'aikaci ba, irin hikima da dabara da hanyoyin da na bi dan kar ta gane ina binta, ba za ta gane cewa wani yana binta a baya ba.
To, alal hakika duka dai na ji duk bayanan da kai kuma na gamsu. Amma wata alfarma guda ɗaya. Inda za ta samu, da sai zan so a ce mun je wannan kwana ta farko da ta fara sakin hanya. Ka nuna min akwai abin da nake buƙata.
Haba, ranka ya daɗe. Ai mutuncin yarinyar nan, wallahi ko menene zan iya bari yau ɗin nan, duk abin da ba zan ma ba. Wannan mai sauƙi ne, yanzu ma in kana so sai mu hau mota kawai sai in kai ka mota. To, ga mota, bismillah. Eh, wannan wajen dan ta bi, ni da na zo ina nan, ita kuma wannan wajen, wannan titin haka ta shiga, nan ta shiga. Ni kuma kawai so na ga na makara kamar inda gaya ma, kawai sai na ba haka na tafi ofis.
Hajiya, wallahi wannan mota Anti Nabila ce. Wani mugun ne ya kashe ta, amma gaskiya wannan bashi da imani.
Hajiya.
Kake kuka.
Nabila, lafiya? Hajiya lafiya? Ranka ya daɗe lafiya, me ka fahimta da wannan abu?
Ni takaicin da yake damuna shine yanda aka zo aka same ta a cikin wannan halin da take ciki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranka ya daɗe. Ya ake ciki ne ranka ya daɗe?
To sai dai ba yadda ka so ba. Mu ma kuma ba yadda muka so ba.
No.
Abin da nake son in sanar da kai shine cewa ya zama dole sai mun kama wannan makwabcin naka. A bisa bincike irin namu, ba don komai ba, saboda shi ne mahalukin da ya fara binta a ranar da aka tsinci gawarta. Shi ya bi bayanta ya bi hanya kuma suka rabu a tare.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, wannan mutum bawan Allah magidanci ta yaya za a kama shi?
Akwai abin da nake so in sanar da kai shine cewa na farko kai ba ɗan sanda ba ne, kuma bai zama dole in yi maka bayanin da za ka gamsu ba. Haka ne?
Haka ne.
Very good. To bincike shine ya tabbatar mana da cewa ya kamata mu bi shi, mu bincike shi, mu kama shi, mu tuhume shi, mu ji a ina aka kwana.
Ranka ya daɗe yana da iyali ba, kuma iyalin nan da shi suka dogara. Idan aka kama shi ai za a jefa iyalansa cikin wani hali.
Shi yasa fa na fara yi maka bayani tun daga farko. Na ce maka bai zama dole ka fahimta ba ko kuma ka gane. Amma kai me naka na damuwa? Idan ka auna ka gani za ka ga cewa duk wanda ya shafi wannan al'amarin baya kai. Saboda kai aka yi ma mutuwa, kai ne kuma wanda ka fi shiga kowa tsaka mai wuya. Saboda haka binciken nan da za mu yi kamar taimaka maka muke yi. Ba ka da wani abin da za ka yi illa face ka zauna ka yi ta addu'a inda gaskiya take Allah ya bayyana ta, inda ƙarya take kuma Allah ya tabbatar da ita, a kama maƙaryaci a cikin wannan al'amari.
Ranka ya daɗe, a dai yi bincike kan a kama bawan Allah nan, a yi bincike a gano inda matsalar take, amma bai kamata a kama shi tun yanzu.
Shikenan, babu damuwa, ni zan tafi yanzu. Amma kar ka manta, ba abin mamaki ba ne in waiwayo ta kanka kai karan kanka.
Allah ya kai mu, babu komai. Sai an jima.
Masha Allah. Na kira ki ne in ji jawabi daga bakin ki. Shin ne wace irin dangantaka ne ke tsakanin da kuma gidan Usman da kuke makwabtaka da shi?
Ni ban ga wata dangantaka take tsakanin mijina da gidan Usman ba, sai dai kawai makotaka.
Na ji. To amma tsakanin shi da matar makwabcin nashi, Nabila ba?
Ba komai.
Ina so ki ɗan yi nazari da kyau. Ina son ki tuna. Mai yiwuwa ƙila akwai abin da kika manta.
Eh, yana yawan faɗan halayenta.
Yawwa. Shi yasa na ce ki ɗan tuna ne kaɗan. Kamar da me da me kenan yake magana a kai?
Kan tarbiyyarta da kuma halayenta da girmama mutane.
Yes. Yes. Bai ya kama da mutum. Waɗannan kalmomin da kika gaya mu su suka tabbatar min da cewa mijinki ya je wajen Nabila da wata manufa ta daban wanda bai wuci abin da za a ɓata a minti 20 ba. Saboda ganin ta ƙi ba shi haɗin kai ya kasa samun biyan buƙatar shi a wajenta shi ne ya ɓullo ta wannan hanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, subhanallahi, ba dai mijina ba. Ba zai taɓa aikata abin da ake zargin sa da shi ba. Bugu da ƙarewa, matan maƙocinsa har ya kashe ta.
Bari in fahimtar da ke wani abin da baki sani. Ke mace ce, amma ba a yaban ɗa namiji.
Kuma mugu bai da kama. Sannan ni ban zargi mijinki a matsayin ya yi zina da matar makwabcin shi ba. Amma ina son tabbatar miki da ya yi yunƙuri sakamakon kada asirin shi ya tono. Shi ne dalilin abin da ya sa ya ɗauki wannan mataki. Za ki iya tuna ranar da kuka yi alkawari da shi zai kai ki asibiti. Kin tuna da ranar ko? Shin lokacin da kika fito, kin same shi?
Eh, ban gan shi ba.
Saboda haka fitowar da ta yi tana kuka, wannan dalilin ne ya sa hankalin mijinki ya tashi. Ganin hankalinta ya tashi kuma tana za ta ɗauki ƙudirin tona mai asiri. Shi ne ya sa ya wuf ya manta da al'amarinki. Ya haƙura da kanki asibitin. Ya wuce ya bi ta, ya kuma gano tabbas asirin nashi za ta tona. Shi ne ya ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki a kanta.
A'a, a'a, ba haka ba ne.
Kina fa ƙoƙarin kare mijin nan naki. Dan duk gaskiya ta bayyana. Anyway, lokacin da mijin naki ya dawo, kin tambaye shi dalilin abin da ya sa ya tafi ya bar ki ba tare da kun cika alƙawarin abin da kuka yi niyya na zuwa asibiti ba?
Bai ce mun komai ba, kawai ya girgiza kai ya murmushi.
Dama can tun sanda na lura da kai hankali na bai kwanta da kai ba.
Yalla bai, saboda me?
Saboda kai maƙaryaci ne kuma mara imani. Oh, wannan dalilin shi ne ya sa ka lallaba, ka je ka kashe ta, ka kuma raba ta da duniya. Look, in kuma ba haka ba ne, to kana da masaniyar waɗanda suka aikata wannan kisan a gare ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Ranka ya daɗe, wannan kalma ai ta yi muni. Ina ni ina neman mata maƙocina. Na rantse da Allah, wallahi ko kusa, ko kusa na rantse da girman Allah, ni ban ma yi wannan niyyar ba, wallahi babu ma wannan tsakana da
Bari in fahimtar da kai kaji. Abin da muka fahimta da shi kamar yadda bincike ya nuna mana, tabbas kana neman matan makwabcinka da aikata alfasha. Da ka bi ta da wannan manufar, ta ƙi amincewa da kai, shi ne ka ga cewa bari ka bi ta inda ta nufa ɗin domin ka je ka yanke wannan ɗanyen hukunci. Ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha.
Usman.
Na'am, ranka ya daɗe.
Ina ganin wannan al'amarin zai iya taimaka mana. Zai taimaka mana sosai a wajen bincikenmu ta hanyar sanin komai daga gare ku. Ba don komai ba don mu mu san wanda take da matsala da shi ko rashin jituwa ko kuma wani sa'insa tsakaninta da wani ko wata.
Yallaɓai, to ta yaya?
Ta hanyar ku, don ku ne makusantanta, musamman ke da kike mahaifiyarta. Kai Usman kai ne mijinta, ko kuma ta hanyar Aisha.
A to ranka ya daɗe, ni dai abin da na sani shine gaskiya kwanakin baya ta shiga wani hali, amma na kasa ganewa halin nata wallahi.
Ban fahimce ka ba, kamar ya kenan?
Ranka ya daɗe, tsakanina da Nabila ba ma ɓoye wa juna komai. Duk abin da ya shige mata duhu takan tambaye ni, kuma takan yi shawara da ni. Amma an zo wani lokaci daga baki ɗaya ta canja. Na tambaye ta me yake damunta ta ƙi gaya min. Har ta ɓatan nan ba a ganta ba, ba ta gaya min abin da yake damunta.
To amma Malam Usman, ana cikin wannan yanayi kuma shine ka bar abin nan ya wuce a haka.
Tabbas ni ma na fahimci haka, saboda wata rana na je gidanta.
Nabila. Nabila.
Umma, yaushe kika shigo? Ki zauna mana Umma.
Ba zan zauna ba. Wai me ke damun ki ne? Kina gidan nan da hankalinki da komai ki bar gida kaca-kaca? Ina Muhibbat?
Ina makaranta.
Amma kin duba lokaci kin san ko ƙarfe nawa ne yanzu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina suka tsaya? Karfe 4 da wani abu. Na shiga uku ƙanwata.
Ke zauna. Ina za ki?
Zan je in duba ta a makaranta, ban san kowane hali take ciki ba.
Wai shin me yake damun ki? Me matsalar ki?
Ba wani abu da yake damu.
To tana nan har ta dawo ta ci abinci ta kwanta. Tana nan baki ma sani ba. A ce kuna zaune a cikin gida ku ɓata ko ina ke da ita dukkan ku a tare a gida ba wanda zai iya gyara gida. Ko? Nabila ki gaya min tsakaninki da Allah me yake damun ki? Kina da wacce tafi ne ne?
Haba umma na. To in ban gaya miki ba wa nake da ita kamar ki a faɗin duniyar nan?
Gashi kin ɓoye?
Ki yarda da ni wallahi, ni babu wani abu da yake damuna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba abin da ke damun ki ina ji ina gani. Allah ya yi miki duk ma wani abin da ke damun ki. In ma da akwai abin da ke damun ki, Allah ya yi miki Nabila. Tabbas na fahimci haka. Wata rana ni na zo gidanta yau, washe gari sai ga ta ita ma ta dawo gidana. Sai na fahimci cewa akwai wani matsala a tattare da ita. Amma na yi da ta gaya min haka, ba ta faɗa min. Amin wa alaikum salam. Nabila.
Umma ina yini?
Lafiya na gaji. Akwai matsala ne?
A'a babu komai.
To gani na yi jiya nan na baro gidanki ai.
Na sani Umma, idan na zo wurin mahaifiyata laifi ne? Kawai dai ina zaune a gidan ne ni kaɗai bana jin daɗin zaman gidan shi yasa ma na ji ina son ganin ki na ce bari in zo.
To in Muhibba ta dawo daga makaranta kuma fa?
Babu matsala, na faɗa wa direba za a ɗauko ta.
Nabila, kar ki manta ni ce mahaifiyarki. In akwai wani abin da ke damunki a cikin zuciyarki, ki fito ki gaya min in sani. Ba ki da wanda ya fi ni, ko kina da wanda ya fi ni?
Umma, me ya kawo wannan magana ma? Ko da ma a ce zan ɓoye wa kowa komai a faɗin duniyar nan, ya za a yi in ɓoye ma mahaifiyata? San ba abin da zan ɓoye miki, in ban gaya miki ba zan gaya ba.
Kin manta ne. Da kin tuna cewa ni na haife ki, ba za ki ɓoye min abin da ke damunki a cikin zuciyarki ba.
Gaskiya ne Umma, maganar da kika faɗa haƙiƙa ina cikin damuwa. Akwai abin da yake damuna, kuma ina cikin tsananin tashin hankali. Amma don Allah don Annabi ki haƙuri, kar ki takura akan sai kin san abin da yake damuna, ba zan iya gaya miki ba.
Nabila, Usman ne? Eh?
Zan je gida Umma.
Nabila? Nabila?
Wannan halin, to wallahi Allah ba zai barka ba. Gaggawa Ubangiji zai mana sakayya akan abin da kai mata. Dukkan ne sanadiyar jefa Nabila a cikin wannan halin, saboda mummunan halayenka. To wallahi Allah ba zai barka ba, da gaggawa sai Allah ya mana sakayya.
Salma aka ce sunanki ko? To da Allah ki ɗan natsu, ki kwantar da hankalinki. Ki yi ƙoƙari ki yi mana bayani. Ba don komai ba, don duk wanda kika gani a nan wajen. Gaba ɗayan mu ke kaɗai muke saurare.
Usman, kai macuci ne, azzalumi, mazinaci, maha'inci. Duk kai ka jefa Nabila a cikin wannan halin, kake zuwa kake neman mata a waje. Yanzu ka bar wacce ta kake nema tana nan da cikinka, sannan ga ɗan da kuka haifa da kai da ita a cikin gidan aurenta. Kana kawo karuwai cikin gidan matarka ta sunna. Yaya Allah zai barka haka? Har wata karuwa ka je kama ciki. Yanzu gashi nan tana da ɗa, ga wani cikin nan a jikinta. Ta yaya Allah zai barka haka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nabila ta mun mummunan fahimta.
Ko kuma kai kai mata mummunan fahimta ba?
Daman na san ba za ka rasa abin da za ka faɗa ba, domin ganin ka kare kanka.
To ranka ya daɗe, ka ga dai wannan ba mu san da ita ba. Yanzu wannan ya nuna ciwon ƙawa ta fi mu muhimmanci domin ta san abin da mu da ba mu sani ba.
Yanzu Hajiya, babu wani ƙarin bayani da zan iya samu saɓanin abin da Salma ta faɗa, ko iya abin da muke kai ke.
Ni na sani.
Yawa 'yar mama, yi min bayani in ji.
Wannan littafin ya ƙunshi abubuwa da dama dangane da wasu matsaloli na Anti Nabila. Anti Nabila ta fara da cewa, na fara rayuwa a gidan mijina, na fara samun jin daɗi na rayuwa. A lokacin da na kasance matar Usman, ina matuƙar son mijina, domin ya fiye min komai a rayuwa. Ina matuƙar kishin mijina, domin na ƙaddara wa rayuwata ba zan taɓa samun wanda ya kai shi ba.
To ni zan zo in tafi.
Sai dai kai ta musu wahala, amma kwata-kwata su ba sa gani. Duk wani uzurin da ya kamata ka yi a gida da safe, a cikin gaggawa kake yin sa.
To banda abinki Nabila, niya na iya.
Ni fa gaskiya idan irin haka tana faruwa sai in dinga ganin kamar na kasa kula da mijina.
Kin ga, tunda dai ba ni na faɗa ba. In ma wani ne ya faɗa kuma a gabana, wallahi ya ɗauko tsokanar da ba za ta kare. Wa isa ce ba kya kula da ni? Ai kina kula da ni, iyayenki wallahi. Yanzu dai ba ni jakar.
Ka je ina?
Wurin aiki zan tafi. Sai na dawo. Ba ki ce da lafiya ba.
Ni fa gaskiya kwata-kwata ba na jin daɗin abin da kake yi. Ka ga jiya ma baka ci abinci a gida ba, sai a restaurant ka je ka ci abinci, ko abincin ne ban iya ba.
Ni na isa kin ga mai da wukar mu je mu ci abinci. Wani da. A'a. Nabila. Wato kin san me yake ban mamaki da ke? Kullum lokacin da zan dawo ko saƙon ɗaya ba kya latti wajen tarbata.
Ta zan gaji da yau sweetheart ɗina hidima, kuma in ma zan manta da lokacin dawowarka ashe zan manta da kaina.
Wannan haka yake. Ya gidan?
Lafiya ƙalau yanzu.
Kai.
Sarkin shayi tun da ya haɗa hawa ai gashi gashi nan na tanaji kayana.
Na ce shi.
Gashi. Shayi. Nan ya bar wayar suke ne. Ka bar wayanka ana ta kira.
Su waye suka kira? Akwai abin da kika manta ba ki gaya mun ba. Waye suka kira?
Ban sani ba.
A bakin nan ne wallahi su ne. Kin san akwai bakin da zan yi yau, su ne suke kira na yanzu ma suna jira.
Wajen su za ka je ka yi ko?
A sosai ma kuwa.
To ni dai dan Allah dan Annabi ka kiyaye, kar ka je ka ɗauko mana waɗanda za su zo su zame mana ƙarfin ƙafa.
To kar ki damu. Zan je. Sai na dawo. Hello.
Ai tun ɗazu na dawo na zauna a nan, na fuskanci kamar bacci kike a ciki, shi sa nake son na tashi. Wai Nabila, yaushe kika fara ƙarya ne? Ina bacci yanzu a cikin wannan ƙwayar idon nan biyu? Ga damuwa nan ga baki ɗaya ta bayyane a jikinki. Kin ga Nabila, gwamma fa ki gaya min me yake damun ki, kar ya zo abin da ya fi ƙarfin ki ni ma ya fi ƙarfi na. Muhibba tana ciki? To kira mun ita.
A'a, wai ni wani kayan menene na ga ana ta haɗawa?
To banda abinki Nabila, in ban haɗa kayana ba naki zan haɗa?
A to daga tambaya na ga ai matambayi baya ɓata.
Ai ko matambayi zai ɓata, ke ba za ki ɓata ba Nabila.
To, ni dai ba a bani ansa tambaya na ina kayan
Wallahi wata tafiya ke ta taso min wurjanjan, wallahi gobe da safe ma zan tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A'a, me na sallar lami sai ka ce an yi mutuwa. Ha.
Wallahi kai ma ka san rashin ganin ka a kusa da ni ba ƙaramin babban bala'i ba ne za.
To dai yanzu dai ki yi haƙuri, ni na san da haka babu yadda zan yi wallahi. Urgent ta zo min. Ki yi haƙuri, kin ji? Kin san dole ne in je aikin ofis dole ne. Ya na iya da kishiyar kakata. Ki yi haƙuri. Allah sarki.
Da iya ma kake yi.
To ai dole in yi dariya.
To ni dai yanzu in ka tafi yaushe za ka dawo? Don ina ga gaskiya in dai za ka daɗe sai dai in koma gidan Hajiya ko kuma a turo min mai ba.
Kin ga, a taƙaice dai ba zai wuce in yi kwana 3 ba. Amma in na gana ma da mutanen da wuri ba zai wuce in yi kwana 2 ba.
To ni dai babu abin da zan yi sai dai abin da na saba zan ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah kai min kai lafiya da mun da kai lafiya.
Amin amin.
Ga shi. Sannan ga ki ɗin motar ka. Tun ɗazu ya wanke.
To shikenan. Sannan dan Allah kar ki manta. Abin nan da na sa kiki kar ki fushi. Saboda kina yin fushi wallahi asara zaki ja min da yawa.
Ni baya wani fushi da zan yi da ka, ni dai kawai ina so da inda kake zuciyarka ta kasance tare da ni, ba ruwanka da kowa.
A ai ni kullum zuciyata tana tare da ki. Waya kuma sai kin gaji da ɗauka, sai na bugo ma ki ɗauka.
A'a. Ka. Na ma manta da batun tafiyar maka sai yanzu da cikin rana nake ta. Halo Salma. Kai. Ni ina ga gaskiya ba zan samu zuwa gurin nan ba.
Lafiya Nabila? Me ya faru?
Ba komai wallahi. Kawai dai tun da bibi ya tafiya kawai kwata-kwata nake jin wani iri ba daɗi, babu inda zan je gaskiya.
To shi kenan Nabila, dama ke ce ƙwarin gwiwar zuwa na. Tunda ko ba za ki je ba, ni ma na fasa zuwa.
Yawa sai mun yi. Sai kin zo. A'a ba wani nan kawai na san zuga ni kake yi. To, ba ma wannan ba. Ka dai ci abinci ko? A, dole ne ai in dinga kulawa da kai, saboda ba na son ulsa ta kama min kai. Na ci ba. I love you too. Bye.
Good.
Manya.
Ashe kina nan?
Wallahi ina nan.
Ba inda ban duba a cikin gidan nan ba.
Eh.
Ashe kina cikin uwar ɗaki.
Eh. Ina nan ina fesa wanka.
To, wannan kwalliyar da ake sha haka fa ina za a je ko ke ma dai fitar zaki?
Wallahi babu inda zan je.
To, wannan kwalliya haka?
Ai Usman na yi wa.
Usman.
Eh.
Ke da baya gari ina ke ina wata kwalliya.
Haba yarinya, ai naki wasa ne, bidiyo chat za mu yi.
Lalle soyayya ruwan zuma.
In ka sha ka ba musu.
Gaskiya ne, amma kuma fa kin yi kyau.
Dan Allah ne.
Gaba ɗaya ni ba na jin daɗin zaman gidan nan, bari in kira Hajiya Allah ya sa ta turo min yarinyar nan. Assalamu alaikum. Umma, ina yini? Lafiya ƙalau. Babu. Babu babu. Babu wani abu da yake damuna. A muryata kuma Umma, kawai da kin san gidan ne kaɗai ce babu kowa. Shi yasa kwata-kwata ba na jin daɗi. Shi ne kawai dalilin da yasa kika ga muryata. Haba, Umma, ki yarda da ni. In ban faɗa miki abin da ke damuna ba a duniya wa zan faɗa? Babu wani abu. Yawwa, Umma. Dan Allah dama ina so na faɗa miki. Gobe idan Muhibba ta dawo daga makaranta a faɗa ma direba. Don Allah ki ce ya wuto da ita don kwata-kwata ba na jin daɗin zama a cikin gidan nan wallahi. Abba kuma, wallahi in dai kika ce masa nan za ta zo don Allah. To, shi kenan. Sai da safe. Ba zai wata ba. Ba zan ma ɗauka ba, ko dai ba ma don halinka ba. Ina jin ka. Ba komai. Ya ba za ka ji murya na haka ba? Ka yi tafiyanka ka ƙyale ni a gida ni kaɗai kuma bayan ka san dole ne zan yi missing ɗinka. Na san ansar. Aiki ya yi maka yawa kuma ka manta da ni baka kira ba. Haka ne ko? To shi kenan na ji, ya wuce. Please come back to me, my dear. I miss you so much. Wallahi in baka dawo ba zan biyo ka. Don Allah gobe da sassafe ka dawo. Na ci abinci. Wallahi na ci, ai ka san ba zan ɓoye maka. Babu wani abu da yake damuna. Kawai ba ka gida to ya ba zan iya abu ba zai dame ni. Dan Allah dan Allah gobe da sassafe ka dawo. Wallahi na gaji ko kuma in biyo ka. Okay, to shi kenan. I miss you too. I love you too. Bye.
Gaskiya Nabila, wankan nan da kika sa ni wallahi na ji daɗi. Duk wata kasala jikina ta wuce.
Me yasa in ka dawo da aiki daga aiki kafin ka fara komai nake cewa ka fara yin wanka?
Wannan abincin duka na waye? Jaki ne ni da zan cinye duka wannan abincin, Nabila? To ke ina naki?
Na riga na tuna wannan saboda kai aka yi don kai kaɗai kuma sai ka ci.
To kin ga yanzu zazzaɓa ki ɗan zuba min kawai dan ba zan iya cinye abincin nan ba sai dai in ɗan tattaɓa kawai. A'a, haƙuri za ku. A yau babu wayar da zan ansa. Babu wayar da zan ansa wallahi. Sai dai kawai ku haƙura yau ina tare da Gimbiya. Bismillah, zuba mun. Ha. Daga baya kenan.
Now I'm running late, and I'm not a coffee drinker, but I love sleeping. I need to wake up.
Hello? Salamu alaikum. Na, okay, yanzu ina gida. Abin da zai faru shine gobe kawai sai mu haɗu. Eh, zan kira ki sai mu haɗu. Eh, babu komai, Allah ya kai mu. Yawwa. Yawwa, Nabila, kin gane? Nabila, dan Allah ki yi haƙuri. Kin san wani sa'in matsala ake samu. So, kashe wayar nan yanzun nan. Nabila! To, Nabila, ni zan fita.
To ni dai ban gama ba, a lafiya.
To Allah ya sa.
Sakina?
Ina yini?
Lafiya kalau. Ai da kin bari na biyo ta gidan na same ki.
Usman, abun ne da yawa, idan na fara karanta maka kai ma sai ka janye lamarin kuma ka shirya ka je ofis. Bari na je sai mu gaisa da ni.
A'a, kin ga, rabu da ita. Zauna, babu komai.
To mu je daga waje.
Kar ki damu, zauna.
Kana ganin idan Nabila ta zo ta same mu ba matsala?
Babu matsala, ki kwantar da hankalinki. Ni ma jiya na dawo daga tafiya, kuma gaskiya kwanan nan ayyuka sun mana yawa a ofis. Kuma ba wai rabuwa da ku ne ba. A kullum duk inda nake kuna cikin raina ke da ɗanki.
To amma
Mami, kin ga, kwantar da hankalinki. Kawai yanzu me buƙatar ki?
Usman, kaya da ba ka waiwayan mu balantana ka ji lafiyar mu. Ko ka daina suna ni da ɗanka kamar yadda kake faɗa kana son mu, kana ƙaunar mu, ba za ka manta da mu ba.
Ba wai na daina son ki ba ne. Kamar yadda na gaya miki, duk inda zan je kina cikin raina, kuma ina son ki ke da ɗanki. Na ce miki ki gaya min wanda zan dinga ba wa saƙo ya kawo muku gida kinki. Kin ga, kwantar da hankalinki, kar wannan ya ɗaga miki hankali. Yanzu ki tashi mu fita, in na je na siya miki abin da zan siya miki sai mu ci ofis. Kin ji? Kin ji?
Barka da rana.
Barka ne.
Na jira ka, na jira ka, kuma shiru baka shigo ba.
Wallahi na zo nan ne ina ɗan huta, sai kuma wasu abubuwa suka ɗauke min hankali a waya.
Shikenan.
Ah, kin ga, dawo, zauna. Na isa, zauna. Ina sauraron ki.
Me yake faruwa ne? Kwata-kwata kwana biyu ka canja min tun daga dawo.
Kamar ya kenan na canja miki?
Kaga, kar ka yi kamar wani baka san abin da ke faruwa ba. Ni ba wasa nake yi ba. Wannan ba shine fuskan da na saba gani ba, gaskiya ni ka canza min.
Haba Nabila. Inda wani ne ya faɗa sai in yadda, amma ke da bakin kike faɗan wannan magana Usman ya canja miki? Ta ya za in canja miki? Ai ni ba zan taɓa canja miki ba. Ko baki yarda da ni ba ne? Ni ba fata na kullum in dinga faranta miki rai, in dinga ganin ki cikin farin ciki.
To ai sai yanzu hankali na ya kwanta, ni sai in dinga gani kamar fushi kake yi.
Ba fushi nake ba, me kika dafa ciki?
Delicious.
Mu je ki zuba min in ci da yawa yau. Message ɗin nan ya ƙi tafiya, bari zan tura shi ɗaki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kada a ce mijina irin mazinatan mazan nan ne. To ai kuma ni ba haka na san shi ba. Amma kuma ɗan adam yakan iya canja kowane lokaci. To kar kuma in zo ina zargin shi akan abin da ba haka yake ba. To in dai haka ne, wace ce Sakina da take ta bibiyan shi?
Nabila.
Na'am.
Lafiya ba ki kwanta ba, me yake faruwa?
To lafiya ne ke ciwo tun ɗazu.
Amma kanki yana ciwo, kin sha magani?
A'a.
To ta yaya mutum bai da lafiya a ce ba zai sha magani ba? Wannan wace irin rayuwa ce? Kin Riƙe maganin nan, bari in kawo miki ruwa. Kada ki sha yanzu ne. An kira asuba ne?
Ina jin ana kiran sallah kuma.
Sannu. Bari in yi alwala in fito.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Wato shi ne da aka dawo bana nan. Maimakon a ɗan tattaya na a ba ko a ɗora min girki, a'a. Sai aka zo aka ɗauki ƙafa ɗaya kan ɗaya aka ɗora aka harɗe mun akan kujera ko?
To anti, ban da abinki, na gaji ne wallahi.
Ina uncle na keke?
Sun fita shi da wata anti.
Kin san ta?
A'a, ban san ta ba.
Ki taɓa ganin ta ba?
Anti, kuka kike? Biki san uncle ya dawo ba tun ɗazu?
Da gaske?
Yana falo.
A, yau nake ganin lalacewa ido da ido. Ke kuma daga ina? Kika wani kama kika taho gantsar gantsar kika zauna min kan kujeru.
Ina wani?
Da ban wuni ba da biki gani ba, ba an sa gaisuwar ki na zo yi ba, wace ce ki daga ina?
Mai gidan na nan?
A, yau nake ganin bariki. Wato mai gidan yana nan ko? Tambayar ki nake yi, daga ina, wace ce ke?
Ki yi haƙuri, ba ki da hurumin sanin ko ni wace ce. Idan mijinki na nan ki ce mishi ya baƙuwa.
Allah. To bari in kira shi ma tsohon algungumin. Ba wannan na kira in ji ba. Ka yi baƙuwa. In tambaye ta wace ce, ai ba kwamishinan 'yan sanda ba ce ni, matar aure ce. In ka dawo sai ka gane ko wace ce. Ke kuma na dawo kanki. Munafuka algunguma tsohuwar kilaki. Wato duk yawon iskancin da kuke tafiya kuke yi da ke da mijina kwararo kwararo bai ishe ki ba sai kin ɗauko ƙafa kin taho gantsar gantsar kin iske ni har cikin gida ko? To ina so in gaya miki ki tashi yanzu yanzu nan ki tattara ina ki ina ki tattara ina ki ina ki ki bar min gidana tun kafin raina ya ɓaci.
Nabila, me kike har yanzu baki kwanta kin yi bacci ba? Har na gama abin da nake na dawo.
Baccin ne ya ƙi zuwa.
A'a, da Allah tsaya, ko dai baki da lafiya ne, ko kuma wani abu yana damun ki.
Usman, ina so na yi maka wata tambaya kuma ba na so ka ɓoye min.
Ina sauraron ki.
Jikina yana bani wani abu. Usman, kar ka yi amfani da ƙarfin soyayya da nake yi maka ka ce za ka cutar da ni. Domin wallahi duk wata katanga da ta nemi ta shiga tsakanina da kai zan ture ta duk girmanta.
To ni gaskiya game da ni babu wani abu da yake faruwa. Kin gane, ki kwantar da hankalinki. Ni dai in ni ne ki yarda da ni. Babu wani abu da yake faruwa. Sai dai kuma ki kina da wani shakku da kike ganin ina yin wani abu wanda bai miki ba. To ki gaya min sai in gyara. Amma gurina babu wata damuwa.
Gaskiya abu yana damuna kuma ba zan iya faɗa maka ba, amma ina so ka sani. In Allah dan Annabi, kar ka dasa min wani ciwo a cikin zuciyata. Ka san ina matuƙar ƙaunar ka, sannan kuma ba zan jure wani abu ya shiga tsakanina da kai ba. Komai girma katangar da ta nemi ta shiga tsakanina da kai zan ture ta.
Me ya kawo wannan magana kuma yanzu Nabila? Bai kamata ki dinga wannan magana ba.
Kin ga dan Allah kawai ki kwanta ki bacci. Irin wannan ai sai ya sa miki damuwa ki zo ki sa wa kanki ciwo. Ba wani abu, kawai ki saki ranki. Babu wani.
Ka san wallahi ko ranar nan da muka je.
Wallahi sai ki sa. Sakina?
Na'am, ina wuni?
Lafiya kalau. To kin ga babu komai. Mu je ciki. Assalamu alaikum. Kun daɗe kuna jira a waje ko?
Eh, amma ba wani daɗewa muka yi ba.
Sakina, na gaya miki ba su ɗaya ba ba su biyu ba. Idan za ki zo gidan nan ki dinga sanar da ni. Ba na so matar gidan nan ta fara zargin akwai wani abu tsakanina da ke.
Gaskiya ne, don akwai ma wani abin da take tunani.
Ina sauraron ki.
Yau kimanin kwana 3 kenan.
Ya na ga wannan yaron kaman ba shi da lafiya.
Dalilin zuwa mu ma kenan.
Ina sauraron ki.
Ɗan nan naka bai da lafiya.
A'udhu billahi. Me ke damun shi?
Yau kimanin kwana 3 kenan ba shi da lafiya, kuma kuɗin da ka ba mu ya ƙare, ba mu da saura. Kuma ba mu da wani gata in ba kai ba. Haka shi ma bai da wani uba idan ba kai.
To amma banda ki Sakina, me yasa baki kira ni kin gaya min ba?
Ya lalata wayar ne.
To shikenan, babu wata matsala. Na ga wannan cikin naki ya girma. Kina zuwa awo kuwa?
Rabon da in je har na manta.
To shikenan. Babu wata matsala. Akwai likita na zai zo ya duba ni dan nima bana dan jin daɗi. Daga nan sai mu tafi gidan naku. Sai ya duba lafiyar abin da yake cikin ki shi Umar.
Za mu tafi.
Idan ku tsaya a nan harabar gida zan turo Hamza sai ya kai ku.
Action.
Usman, na kasa fahimtar komai. A baya ina tunanin cewa ka san komai za ka zo ka sanar da ni. Amma kuma sai na ji shiru ba ka zo ba.
Hajiya, ban fahimci magana ki.
To, gidanka dai akwai matsala. Domin Nabila, ran da na je gidanta da washe gari sai ga ta ta dawo nan gidan. Kuma na yi na yi da ita ta gaya mun me yake damunta. Ta ƙi ta gaya mun. Shi ne nake tunanin ko kai kana da wani masaniya akan wannan al'amari.
Hajiya, ni ma kullum da wannan maganar nake kwana da ita nake tashi. Na fahimci Nabila tana cikin wani hali, amma na yi na yi da ita ta gaya min taki kamar yadda ke masu gaya miki.
To, ni dai abin da nake son ka da shi shine ka ji tsoron Allah, Usman. Ka riƙe yarinyar nan tsakaninka da Allah. Domin na fahimci cewa soyayya da take maka, soyayyarta ta fi ta wanda kai kake mata.
Hajiya, ba haka ba ne. Duk yadda zan yi in shawo kanta, babu yadda ban yi ba, amma abin ya ci tura. Kafin ya rasu kullum ba abin da yake sai roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya bashi ya mace saboda ya mai da sunan mahaifiyarsa. Sai ga har ya koma ga Allah, Allah bai bashi ba. Haba dan Allah, me na kuka kuma Sakina? Dan Allah ki daina kukan nan. Ko ke fa?
In ana maganin Hadi mijina sai in ji kamar zai dawo.
Ki daina maganar wanda ya mutu zai dawo, wanda ya mutu ya riga ya mutu. Kawai abin da nake so da ke shine addu'a za ki ci gaba da yi, Allah ya ji kansa.
Amin.
Me matsalar kuma?
Yanzu ba wani matsala, sai dai matsalar haihuwa ta take min barazana yau ko gobe.
Ki kwantar da hankalinki. In Allah yadda Allah zai sauƙi ki lafiya. Umar ya gida? Ya jikin nasa?
Da sauƙi. Tunda ya sha magani ya wartsake.
Kwarai kuwa, na ga alama ya watsaki. Kinga, ki riƙe wannan.
Na san ko yau ko gobe wata matsala za ta iya bijiro miki. Za ki yi amfani da wannan kuɗin. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To wannan matarsa ce ko karuwarsa ce? Tabbas in ko har ta kasance matarsa, to Usman ya cutar da ni. Idan kuma har ta zama karuwarsa, lallai Usman ya ci amana ta. Tabbas idan ɗaya ya kasance a cikin biyun nan, ba ni da wani amfani a duniyar nan. Lallai barin duniyar nan zan yi kawai in huta da baƙin cikin ta, in ya so sai su ci duniyar su da tsinke. Wayyo Allah na mijina.
Nabila, haƙuri zaki. Nabila, haƙuri zaki. Amma na tabbata wannan maganar ya zama lalle ne dole Umma ta sani.
Salma, wannan magana ba magana da zaki faɗa wa Hajiya ba ne. Don Allah don Annabi ina so ki bar wannan abu. Daga ni sai ke, ba sai wani ya sani.
Haba Nabila. Ya za a ki ce wannan maganar a batta? Ya za a ki dinga zama da mazinaci a matsayin mijinki na sunna? Kuma abin ya kai ya kawo ba za su gama lalacewarsa a waje ba sai sun shigo miki cikin gidan aure. To ta yaya za a yi ki ce a bar wannan magana?
Salma, ina so ki gane cewa wannan sirri ne tsakanina da mijina. Ina so duk duniya ya zama daga ni sai ke. Na faɗa miki ne saboda na san cewa za ki iya rufa min asiri.
Nabila, ki yi haƙuri. Ki mai da komai ba komai ba.
Wallahi Salma, wannan ba maganar in yi haƙuri ba ne. Wallahi wa'innan abubuwan da suke faruwa komai zai iya faruwa da ni. Ke kanki kin sani ina matuƙar son mijina. Kuma ina kishin shi saboda in ga na ɗauke hankalin shi akan kowace ƴa mace kina gani. Bauta nake, biyayya nake yi masa babu dare babu rana, amma me yasa zai yi min haka?
Nabila, ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri Nabila, in Allah ya da Allah zai kawo ƙarshen wannan abu.
Hakika Sakina ta gaya min ɗan Hadi tamkar ɗa yake a kuma ni na amince da haka. Wallahi Nabila, duk lokacin da na tuna Hadi mai gadi sai in ji gabaki ɗaya ba wani abu da yake min daɗi, gaba ɗaya duniyar ta min wani iri. Kuma abin tausayi ma, matar da ɗan da ya mutu ya bari a gidan haya suke, kuma duk garin nan ba su da kowa sai ni wallahi.
To ai in dai wannan ne ta riga ta kwana gidan sauƙi. Hadi dai tashi ta riga ta ƙare, babu wani abu da yake buƙata da ya wuce addu'a. In har ka tabbatar da gaske ne kai kaɗai ne nashi a garin nan, me yasa ba za ka yi wani abu guda ɗaya ba?
Ban fahimce ki ba Nabila.
To ina nufin me yasa ba za ka ɗauke wa iyalinsa nauyinsa a kanka ba? Kaga za ka zame musu tamkar Hadi kenan.
Gaskiya alhamdulillah, kuma Allah ya miki albarka. Na gode wa Allah da ya bani ki a matsayin mata.
Amin. Sai a zo a kwanta ko?
Sakina, ki kwantar da hankalinki. Allah ya ji kan Hadi. Hadi mutumin kirki ne, kuma Hadi ya samu shaida mai kyau gurin mutane. Babu wani abu da bakin mutane ke furtawa akan Hadi illa alherinsa ba sharrinsa ba. Kuma ni kaina shaida ne. Duk inda kika ga Hadi, sai dai ka faɗi alkhairin shi ba ka faɗi sharrinsa ba. Allah ya ji kan Hadi da rahama.
Allah sarki Abban Umma, ya tafi ya bar mu.
Kin ga, duk wani mai rai mamaci ne. Lokacinsa ne, mu ma in lokacin mu dole ne mu tafi. Zan wuce ofis ne, na ce ya kamata in zo in ganki, akwai wata magana da nake so in gaya miki. Ina so ki buɗe kunnuwanki ki saurari abin da zan gaya miki. Ki ɗauki gidana tamkar gidanki ne, ba ki da shamaki da zuwa gidan. Ina so in gaya miki cewa cinku da shanku da suturarku da kiwon lafiyanku da biyan kuɗin hayanku duk na ɗauka zan dinga biya muku. A duk lokacin da kike da wata buƙata, ki kira ni a waya ko kuma ki zo gida ki same ni. Kar ki yi ƙasa a gwiwa.
Usman, mun gode. Hadi ya rasu amma ka kasa mantawa da iyalansa. Mun gode sosai.
Kar ki damu, wannan ai wa kai ne. Ni ma na san Hadi zai iya min haka in bana nan.
Amma da Allah kar kai abin na ɓoye, ya kamata ka faɗa ma iyalinka saboda su san halin da ake ciki.
Ki kwantar da hankalinki in dai akan Nabila ce. Ni na san wace ce Nabila kuma na san halinta. Nabila wani sa'in ita take ƙarfafa min gwiwa wajen taimakon mutane. Kuma na tabbatar idan Nabila ta ga ina wani abu wanda bai mata ba, takan zaunar da ni ta tambaye ni menene dalilin yin wannan abu. Idan kuma kika ga bata tambaye ni ba, to na san wannan abun babu matsala. Saboda haka ki cire wani shakku a cikin zuciyarki. Nabila ba ta da matsala.
Usman, ka dai duba ka gani, Nabila fa bata taɓa gani na ba.
A'a, na gaya miki babu wata matsala, ki kwantar da hankalinki. Ke dai ki abin da na gaya miki. Kuskuren da na yi shine ban gaya wa Nabila ba, ita kuma Nabila ba ta tambaye ni ba.
A Usman, baka da laifin komai.
Alhamdulillah. Komai ya riga ya fito fili yanzu. Saboda haka babu sauran wani zargi.
A Usman, baka da laifin komai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe kansa da abin da ya kashe kansa, da shi za a yi masa hukunci ranar tashin alƙiyama. Dan me Nabila za ta kashe kanta? Gashi kan kishin banza ko ta je ta kashe kanta a banza akan abin da bata tabbatar ba.
Usman, I'm very sorry to say. Dukkan al'amarin nan da ya faru a cikin gidan nan na da kai ma kana da sa. Don haka dole ne in tafi da kai saboda bincike irin namu da yake kawo. Ba wanda aka rasa. Ya kuma nake ganin kakanka ba hula kuma yanzu daga cewa bari ka shiga ɗaki.
Ai ba ma hula ba, agogona, komai, wayoyina na ajiye a ciki. Saboda na san mun je ma kulli na za a yi. Me amfanin su?
Ni ai ba na son ka riƙa yankewa kanka hukunci. Wannan abu ai riga malam masallaci ne.
To.
Ti wannan ba shi ba ne, amma dai kaga zo, zo Usman. Zo, bismillah. Zauna. Abin da yasa na zaunar da kai.
Na'am, inspector.
Duk abin da zan naɗa a can wajen in fahimta da shi. Ka san su mata ne. Duk da dai akwai manya a ciki, amma dai maganar da za mu yi da kai sai mun fi fuskantar juna da fahimtar juna, kuma sai ka fi gane ni sai na fi gane ka.
Gaskiya ne.
So ina son kai kuma ka yi min cikakken bayani ne wanda daga ni sai kai.
Insha Allahu ni kuma zan maka bayani. Zan gaya maka abin da na sani kwata-kwata game da al'amarin.
Ok, to kana station? Very good. Ka yi ƙoƙari da Allah ka shiga ka yi discharging wannan case ɗin na Abdullahi ɗin na wanda ake zargi da kashe matan makwabcin shi. Eh, yawa eh. Very good. Thank you.
Allah sarki Nabila. Ai inspector, tsakanina da Nabila ai babu cin amana. Wannan matar da Nabila take zargi na ina lalata da ita, ba wata bace illa wacce na yi alkawarin taimaka mata.
Wace ce ita kenan?
Wato inspector, wannan matar da ake magana a kanta ba wata bace, sunanta Sakina. Kuma matar abokina ce, Allah ya mishi rasuwa, Hadi, Allah ya ji kansa. Kuma ni abin da nake mata ba wai wani abu ba ne na ɓoye-ɓoye. Taimaka mata na ɗau alkawari zan yi saboda matar abokina ce. Akwai ranar da muna hira da ita a nan ƙofar gidan, Nabila ta leƙo ta ji abin da muke faɗa. Bayan rasuwar Hadi, wato mijin Sakina, matata Nabila ta ƙara min ƙwarin gwiwar taimakawa matarsa. Amma ba abin da nake so gane inspector, ita matata Nabila bata taɓa ganin matar Hadi ba, balle ɗansa. Inspector, haka ne yasa washe gari na je na samu Sakina har gidanta. Sakina ta nuna min ɗan Hadi tamkar ɗa yake gare ni, kuma ni kaina na amince da haka. Sai dai kuskuren da na yi shine ban gaya wa Nabila abin da yake tsakanina da Sakina ba. Ita kuma Nabilan bata tambaye ni meye dalilin taimakawa Sakina da nake. Yallaɓai, yanzu na yadda za ka iya kama ni, kuma duk hukuncin da ya dace a yi min, na yadda a yi min shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Ubangiji Allah, na roƙe ka, ya Allah ka kaddara wannan mafarki ya zama gaskiya a gare ni.
Nabila, ina zuwa haka?
Ina zuwa, ina zuwa.
Kina zuwa?
Me gadi? Me gadi? Kana ina ne?
Hajiya, lafiya na ganki da sassafe haka?
Lafiya ƙalau, na ce wai har yanzu matarka bata sauka ba ko?
Hajiya kenan, Hajiya yau shi aka yi bikin har abin ya kai ga aihuwa, ina da lafiya.
Haka fa aka yi. Wala mafarki ne matarka ta haihu.
Ta haihu?
Ƙwarai.
To Allah Ubangiji Hajiya, Allah ya kawo rana haihuwan nan, da fatan dai Hajiya kin yi babban tanadi wa jariri kenan.
Ka ji da shi. Yanzu ba wannan ba, mai gida ya cika wanki musu mafisa saboda yanzu yanzu ne zai fito kuma fita zai yi.
Ki to insha Allah Hajiya an zan wanki.
To Allah ya raba lafiya.
Hajiya yanzu haihuwa kuma, to Allah ya kawo mana lokaci.
Nabila, lafiya? Ya na ganki wani iri kamar kina cikin damuwa, me ya faru?
Na ma da Allah akwai wata magana da nake so in faɗa maka. Don Allah ka janye maganar ƙudurin zancen yi min kishiya don Allah.
Kishiya, wane irin magana ke faɗa ne? Kishiya kamar ya?
Na manta, ashe na tuna, wallahi mafarki na yi wai kayi za ka ci amana ta. In dai wallahi.
Kin ga dan Allah tsaya Nabila, shi fa mafarki ba gaskiya ba ne. Ta yaya za ki ɗauki mafarki kuma ki damu kanki akan shi? Ba gaskiya ba ne.
Yawwa, abin da nake nufi ba, don Allah ko da a nan gaba in ka je ra'ayi ko zuciyarka tana raya maka kamar kishiya, don girman Allah ka rufa min asiri, ka ga ba abin da na tsana a rayuwata irin kishiya.
Kin ga dan Allah dakata, ni ba babu wani kishiya da zan miki. Ta yaya zan miki kishiya muna zaman lafiya da ke? In kin ga an yi wa mace kishiya akwai matsala ne, ki kina da matsala ne? Ba ki da wata matsala. To ki kwantar da hankalinki dan Allah.
Gashi kuma na makara ban haɗa breakfast ɗin ba yau.
Kar ki damu, ni zan shiga kicin haɗa nawa da naki. Kin amince in ji? Bari in je, jira ni ina zuwa.
Eh, dalilin mijina sirrin zuciyata wana buɗe, akwai rayuwa mai daɗi in har gani ga mai suna.
Dalilin miji gunki a dole in nuna soyayya da ce na yake ce zaɓi a raina wakin zauna.
Eh, da kyawun hali ne aka samu kyan rayuwa ka fahimta, a birnin Na buga tambura kai na baiwa tuta, zo kama hannuna wa muje kai jini ni ce hanta, da suna katin a fara na tsandama ƙoramar ƙauna.
Dalilin miji gunki a dole in nuna soyayya.
Akwai rayuwa mai daɗi in har gani ga mai suna.
Da harshe ake furci ni na waɗanɗanan ƙauna na laso. Bayani na zuci a zahiri kin yi min duk abin da nake so. Turare na ƙauna ba na jikin tufata wa zan feso. Ƙamshin naki ne kin cancanta mai son farin ciki na.
Eh, dalilin mijina sirrin zuciyata wana buɗe.
Da ce na yake ce zaɓi a raina wakin zauna.
Eh, dalilin mijina samu zuciyata wata huce. Dalilin mijina gane soyayya ruwan zuma ce. Dalilin mijina san rayuwar duniya ta a taƙaice. Dalilin mijina sirrin zuciyata wana tona.
Dalilin miji gunki a dole in nuna soyayya. Da ce na yake ce zaɓi a raina wakin zauna.
Eh, dalilin mijina sirrin zuciyata wana buɗe. Akwai rayuwa mai daɗi in har gani ga mai suna.
Cikar alkawar ga masoya juna za su dinga kulawa. Sa'ar da na tarayya ta da ke baki mun tsiwa. Zo zan faɗa miki labari na karkice na yi miki rowa.